بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah, kamar yadda aka sani ko aka daɗe ana ganin tsare-tsaren shi wannan program haka, wanda ya shafi al'amarin sauke haƙƙi na Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, har kuma ya zama tana cewa akwai maudu'i na musamman da aka fitar, wanda shi ma an daɗe ana ganin menene za a tattauna a wajen. Ma'ana wannan kamar ina iya cewa dakan ɗaga ne shi kan ɗaga tankaɗe ko a ina ma ake yi na to ba to shi kenan insha Allah. To saboda haka al'amarin da ya shafi wannan maudu'i da aka bada na batun muhimmancin yi wa Sayyida Khadijatul Kubra hidima, to wannan al'amari ne wanda yake kusan zan iya cewa kowa ya san muhimmancinsa, kuma magana akai zai iya zama sai dai batun da Allah ta'ala yake cewa fa zakkir ko inna dhikra me tanfa'ul yawa, a tunatar, tunasarwa tana amfanar da muminai. Idan suka je za a ƙara zabura, daga in mutum yana aji ɗaya sai koma aji biyu, wanda yake aji biyu koma aji uku. Amma inda ba dan haka nan ba, da sai in ce ba buƙata a ce a yi wata magana ta abin da ya shafi muhimmanci na abin da ya shafi kula da raya al'amari na Sayyida Khadijatul Kubra. Me yasa na ce haka? Al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, za mu ga farkon wanda ya fara muhimmantar da kula da raya al'amarinta shine Allah subhanahu wata'ala. Kaga ba karaman gata bane ba. Allah subhanahu wata'ala shine farkon wanda ya fara kula da muhimmantar da raya al'amari na Sayyida Khadijatul Kubra. Saboda haka idan sunna ce kula da raya al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, ta zama sunnarwa, sunnar Allah. To kaga ashe yanzu nan ku duka ahlus sunna ne, ahlus sunnatullahi ko alaji abin nan lan tajida cikin da me tahwilan wala tabdilan. To rashin samun canjin da juyawa shine ya kama Allah madaukakin sarki kuma ya samar da ku yanzu nan ku a madadin Allah madaukakin sarki. Kafa a ce wata magana ta daban kuma ko a madadin Allah kuke, halifofin Allah ne a al'amarin a Sayyida Khadijatul Kubra. Ko ba komai na san cewa akwai abubuwa da aka daɗe ana ji. Na so a ce mun ɗan yi karatu, amma to saboda jan lokaci da ya gudu da yawa, yanzu mu ma za mu zura da gudu mu bi shi haka da ɗan zumin ne za a tadda abubuwan. Amma na farko, kula da al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, na farko tun da aka haife ta ya kasance Ubangiji, kamar yadda manzo Allah yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na shine tarbiyantar da ni kuma ya kyautata mini tarbiyya. To kamar yadda Allah madaukakin sarki shine ya tarbiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƙuruciyarsa ta kasance babu irinta, samartakarsa ta kasance babu irinta. To haka nan ma Sayyida Khadijatul Kubra, Ubangiji shine ya tarbiyantar da ita, ya ladabtar da ita, kuma ya kyautata mata tarbiyya, tarbiyyar da har bayan haɗuwarta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba mu ji an ce ya mata gyara ba. Ko an san wani rana da aka ce Sayyida Khadijatul Kubra ta musulunta? An lura, kamar in zaka ce Sayyida Khadijatul Kubra musulunta ta yi, to sai dai in zaka ce manzon Allah shi ma musulunta yi. An lura? To kako ba ƙaramin kulawa Allah madaukakin sarki ya bada ba akan abin da ya shafi al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra. Sannan in muka ɗauko wasu 'yan abubuwa kaɗan ko ƙwaya uku ne a cikin na Allah maɗaukakin sarki da yawa Sayyida Khadija wajen kulawa da ita. Na farko, yawan aiko da gaisuwa na mala'ika Jibril da yake cewa ka je ka ce ina gaishe da Khadijatul Kubra. Allah fa yanzu ko a ce Malam Zakzaki ya aiko ya ce ko ce ina gaida Yakubu Rabi'u. Wane ne Yakubu Rabi'u anan ma? Anan yake ko nan? Zai ji daɗi ko? To bana ne a ce Allah maɗaukakin sarki ne da kansa ya aiko ya ce a gaishe da Khadijatul Kubra. To wannan wani irin matsayi ne ke gare ta? Wata rana ta ɗauki abinci za ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gharin Hira, inda yake gabatar da tahannusi na khalwa. Tana hanya ta tafi, mala'ika Jibril ya zo ya sami manzon Allah ya ce ga Khadija nan, in ji Allah, ta taho ma da abinci a cikin kwano. Bari in ce abinci kawai shikenan ko?
Za ta kawo ma. Allah ya ce in ta zo ka ce yana gaishe ta. Mala'ika Jibril ya ce ni ma in ta zo a raba gaisuwa ta, a ce ni ma ina gaishe ta. An lura? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kafin ya zo ya samu manzon Allah ya gaya masa wannan magana, sai da ya fara haɗuwa da Sayyida Khadijatul Kubra ta fito, domin in ta zo za ta kai manzon Allah abinci, tana bin hanyoyi ne wanda ba wanda tsaro, saboda halin tsaro, ba don tsoro ba. In za ta kai manzon Allah abinci tana faka idan mutane ne kawai. Katsam sai mala'ika Jibril ya zo mata a matsayin mutum, ya bayyana mata kyakkyawan balarabe, ya ce mata, baiwa Allah sannu, ya faɗi sunanta, ya ce mata ya Muhammad ɗin? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In kin je ki ce ina gaida shi. Ta ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ya aka ya gane ina zan je? Yanzu shikenan sun san inda yake, in sun ga dama suna iya zuwa su kai masa hari kenan. To sai je ya gaya manzon Allah, ya ce bayan ya rabu da ita sai ya ruga ya ce da manzon Allah, ga Khadija nan ta to za ta kawo maka abinci, to in ta zo ka ce Allah ya ce yana gaishe ta, ni ma kuma ina gaishe ta, kuma ka ce mata wannan da suka haɗu ɗin ne ya mata tambaya ba kowa ba ne ba, ni ne. An lura? To shine da ta zo wajen manzon Allah ya ce mata yanzu mala'ika Jibril ya ban nan ya ce Allah ya ce yana gaishe ki a bisa hidiman da kike, sannan kuma shi ma yana gaishe ki. Har sai da Khadijatul Kubra take cewa ya ce ya qara'u ya qara'uki Allahu salam, Allah yana karanta miki salam, gaisuwa. Sai ta ce Allahu assalam. Wani kaulin kuma kace ta ce Allahu huwa salam, ta ce Allah shine assalamu kuma wa minhu salam. Aji Allah shine assalamu kuma gaisuwa ta zo daga salam, gaisuwa tana gaishe ki kawai. An lura? Sai ta ce to shikenan, na amsa gaisuwar Allah shine assalamu kuma wa minhu salam. Sai ta ce wa ala Jibril salam, shi ma kuma mala'ika Jibril ina gaishe shi, inji sai da Khadija kubra salamullahi alaiha. Na ɗaya kulawan Allah da sai da Khadija kubra, muhimmantar da kulawa da ita. Sai abin da ya shafi a falsafa da hikima wanda aka ɗauki ɗaurin auren sai da Zahara salamullahi alaiha da aka je aka fara walimar a aljanna. Menene ya kawo aka mai da ɗaurin auren sai da Zahara salamullahi alaiha sai da aka fara yi a walimar a aljanna? A aljannan ma kuma sai da aka sami fasihin mala'iku wani da ake ce masa abin nan Rahila, gwanin kirari ne gaban sai da Khadijatul Kubra, tana kan kujera ta mulki, ga hurul ili an yi decoration da wasu wasu kuma suna mata escort a tattare da ita. Ya karanta huɗuba ta ɗaurin auren yarta, ya zuga yarta a gabanta, aka yi wa aljanna kwalliya irin yadda ake kama gurin duk wani gurare da ake kama na gani na faɗa aje a yi walima ta ɗaurin aure. To ita aljanna Allah ya ba da, aka je aka yi walima kuma gaban mahaifiyar amarya, kuma na aka fara ɗaura auren. Sannan aka zo aka sanar da manzo Allah cewa Allah ya ɗaura auren sai da Zahara da Imamu Ali a aljanna, gashi gashi ga abin da ya gudana. Shi ma a guje a gurguje ne muke tafiya a kai. Ya ce to saboda haka ka tara mutane a nan ka sanar da su Allah ya baiwa Ali Fatima kuma ya shirya walima aljanna, ga yanda walima ta gabata. Saboda haka kai ma a nan a doron duniya, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka sanar da jama'a ka ba Ali, Allah ya ba Ali, kai ma ka ba da. Allah ma da yawunka ya riga ya ba da, shikenan an gama. To sai ke ka jaddada musu cewa daurin auren sai da Zahra salamullahi alaiha da Imamuna Ali ya gudana a aljanna, kana shaidawa al'umma kuma a yi walima a raba. Kuma hakan aka kirawo jama'a, aka yi walima, aka yi komai da komai dangane da abin da ya shafi girmamawa ga Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To kaga a muhimmancin kula da al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra, wannan al'amari ne wanda yake a fili, sunnar Allah ce aka raya, sunnar manzan Allah ce aka raya. To kaga alal akalla ta nan iya wannan abin ƙwaya uku da na faɗa na abin da ya shafi kulawar Allah ta'ala da abin da ya shafi Sayyida Khadijatul Kubra ya ishe mu. Sai kuma babban abin alfahari da za mu ɗauka a ciki cewa Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha sun yi aure da manzan Allah tana yar shekara nawa ma? Inda ana riƙewa, tana yar shekara nawa? 20 da kun yarda da haka tsakaninku da Allah? 24. Lokacin shiriri ta kun ajiye ta kenan. To shi kenan, tana yar shekara 24, manzo Allah yana shekara nawa?
A matsayinsa nawa? Muhammadu ko kuma Annabi Muhammadu? Annabi Muhammadu. Amma an aiko shi zuwa ga kowa? A'a. Waye ya san shi annabi ne? Daga shi sai ita, sai dai Abu Talib. Sannan ba a haifi Imam Ali. Ai bayan aurensu da wajen shekara 5 ne sannan aka haifi Imam na Ali alayhi salam. Duk duniya ba musulmi daga sai da Khadija da Kubra sai Annabi Muhammadu. A gani, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To kaga batun cewa wai wane ne farkon musulunta ko wace ce ta biyu, wace ce ta duk wannan bai taso ba. An lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure da Sayyida Khadija tana yar shekara 24, kamar yadda ruwaya ta inganta daga bakin Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. A wajen mu kuma Malam Zakzaki sunansa kafin littafi, ko mun ga rubutu a littafi, abinda muka je a bakin Malam Zakzaki shine garanti a wajen mu. Ba ruwan mu da ko littafin waye muka gani, in dai ba Qur'ani bane ba. An lura yawa, kuma kowa Qur'ani ne, fassarar Malam Zakzaki ita muke yi, ba fassarar kowa da masu san rai ba. To saboda haka aka zauna da Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tana yar shekara 24, yana ɗan shekara 25, sai da ya shekara 40 cir. Nawa za a ƙara kan 25 ya zama 40? 15. Yana annabi, tana matar annabi, amma duk duniya ba wanda ya san irin yanayin nau'in ibadar da suke daga ita sai shi. Kun lura da wannan? Kaga wannan ba ƙaramin falala bane Allah ya masa. Kuma ba wata mata duk duniya da ake wannan, ba wata mata duk duniya da ta samu wannan falala da ɗaukaka. Shekara 15 tana tare da annabi, daga ita sai shi suke ibada, domin ibadar da Allah ya karanta yana annabi ba bai zama mursali ba, ma'ana ba a ce masa fasda bima Umar ba, amma daga shi sai ita suke yi ibada. Ta kai masa in ya tafi wajen halwa, ko mu ce wajen itikafi da yake a gari Hira, ko wajen tahannusi, duk abin da zaka faɗa, sai da ka je ita take ɗauka abinci ta je ta kai mar. Wani lokacin ita ma takan je can ta zauna har sai an fito daga itikafi a dawo gida tare da ita. Da me da me suke karantawa, raka'o'i nawa suke a kullum, ba wanda ya sani daga ita sai shi. Har sai da aka haifi Imamu na alayhi salatu wassalam ya ɗago, sannan ya zamantana cewa al'amarinsa ya fara bayyana. Domin kamar yadda wani bawan Allah da ake ce masa Atiku, wasu ce Aqiku, a wani ruwa ma na ga an kashi a matsayin Amiku. To amma dai menene da ya miƙo mana sako ko sai mu ɗauka daga ciki cewa ya taɓa zuwa ya kawo ziyara wajen Abbas amman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko a garin Makka. To gidan Abbas amma manzon Allah da yake duk iya ƴan uwansu daman suna kewaye da abin da ya shafi Masjidil Haram ne. Yana zaune na yace sai ga wani matashi ya fito daga gida, ya ɗaya kai sama ya kalli rana lokacin da ta yi zawali, ko sai ya kalli Ka'aba, ya yi iƙama, ya kabbara sallah. Can sai ga wani yaro ɗan ƙarami ya fito ya tsaya kusa da shi daga damansa, shi ma ya kabbara. Can sai ga wata mata ita ma ta fito da cikin gida, ta zo bayansa ta kabbara sallah. Sai yake cewa da Sayyidi Abu Ai Abbas, ya ce abun mamaki, wannan me wannan suke? Na ga wani irin addini na daban kuma wanne ne? Shine sai Abbas yake ce masa, ka san wannan ko ka san wannan saurayin waye? Ya ce a ban san shi ba. Sai ya ce Muhammad ne dan Abdullahi, Abdullahi ƙanina, in ji Abbas. Ba fa Uzair ba da masi ba. Allah kwatanci ne yasa aiwa Abdullahi ƙanina ya ce, amma na yana nufin shi Abbas. Ya ce wannan ɗan ƙaramin yaron shi kuma ɗan Ali ne ɗan Abu Talibi, ɗan uwana. Ka gani? Ita kuma wacce mata ya ce masa Khadija ce bintu Khuwailidu. Ya ce sai ya ce na rantse maka da Allah, duk doron duniyan nan ban san wani mutum ƙwaya ɗaya ba da yake akan addinin da wa'annan suke yi. Shi kuma wannan ɗan ɗan uwan nawa ya ce ubangijinsa, ubangijin sama da ƙasa, shine ya umarce shi da wannan addinin da suke yi. Amma duk duniya ba wanda yake kan wannan addinin nasa a yau, daga yau da muke magana da kai, abin da ya shafi baya, in ba shi da ita ba da wannan kanan nasa Imamuna Ali alaihi salatu wassalam. To jama'a, shekara nawa aka share ana wannan salloli ba kowa sai su uku? Sai da aka shekara 15 da manzon Allah ya cika shekara 40 aka umarce shi da a isar da saƙo zuwa ga 'yan uwa, wanzur ashira takal aqrabina badan da farko. Wannan Zama da aka yi na ashira da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya faru dai na san ta asali shi ma ba sai na ina kawo abin da yake dan kusan dan bako bako ne a cikin mu shine kamar wannan zama da aka yi na ashira, shi ma na san duk kowa ya sani, ko a wajen fira ana faɗa, in ana shira duk ana batun wannan batu na ashira. Ya ce wane ne zai zama mataimaki na a batun isar da sako? Ni annabi ne daga Allah maɗaukakin sarki, kuma sannan yanzu na zama mursali, ya aiko da sako zuwa ga Allah. Abin nan yake cewa wane ne a cikin ku zai taimake ni ya karfafe ni akan wannan? Ba wanda ya miƙe. A cikin ku waye zai taimake ni ya karfafe ni akan isar da wannan sako? Ba wanda ya miƙe ya magana. Sai Imam Ali yana ɗan ƙaramin yaro ya miƙe ya ce ni ne zan taimake ka in zama wazirinka akan wannan. To shine ma har Abu Lahab ya samu abin izgili wajen Abu Talib, ya ce to kai gaji Abu Talib, ba ma shi din ba, gaji wa ɗanka ma in baya nan ma yanzu ɗanka shine shugabanka in baya nan. To yanzu wannan magana da Abu Lahab yake gaya wa Abu Talibi izgili ne yake, shi kuma Abu Talib ya riga ya shi da sanin wannan, tunda tun lokacin da sai da Amina salamullahi alaiha ta haifi manzon Allah, amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, sai da Fatima binta Asad da ta zo taiwa sai dai Abu Talib bisharan cewa yau matar kananka marigayi Abdullahi ta haifi wani jariri da ban taɓa ganin irinsa ba, ta yi wata haihuwa da ban taɓa ganin irinta ba, mun gama ajiz da karamomi daga jaririn da ta haifa da ban taɓa ganin irinsa ba. Sai Abu Talib ya ce mata isbiri li sabatan, ki min haƙuri nan da shekara 30 zan zo miki da misalinsa, bambancinsa da shi annabta. Shi wannan an bashi annabta, shi kuma wannan an bashi imamanta. Jama'a, Abu Talib fa ya aka yi san wannan al'amarin? Ya aka sai dai Abi Talib ya san wannan? Kamar yadda nake cewa dakan daga shi ka daga munan da muke yi a yanzu ko, to su ma tasowar manzon Allah a cikin family ɗinsu gaba ɗaya dakan daga shi kan daga ɗin haka aka dinga gudanar da al'amuransa. To shi ma dai ba buɗawa zan yi da yawa ba, amma sai dai Abu Talib salamullahi alaihi tun da aka haifa annabi ya san ba annabi ne, kuma ya san shi ne zai haifi mataimakinsa nan da shekara 30, kuma abin da ya faru ɗin kenan. In mutum ya ga dama ya ce wannan ai sanin gaibu ne, kuma sanin gaibu sai Allah. Ka san haka wasu ke cewa ko sanin gaibu sai Allah. Eh, da yake kai alalace kake, shi yasa ka ɗauka sanin gaibu sai Allah kawai kaɗai, ko ka ci alala ka koma gefe, ko shine ya ɗauka wai sanin gaibu sai Allah. Amma ai Allah ne da kansa ya ce mana alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Iya nan ya tsaya? Me ya ce a gaba? Illa man irtada min rasulin, ko yake cewa sai wanda ya zaɓa daga annabi. Man irtada min rasulin, sukan fasara an san ga dama su ce Allah ya ce shine masanin gaibu, baya tsinkayar da kowa zuwa gaibinsa sai wanda ya zaɓa daga minar rusul. Aka ce ai da ce aka yi illa man irtada minar rusuli, shine za a ce sai zababban sa na daga cikin manzanni, kuma an san annabi Muhammad shine zababban manzanni, amma aka ce man irtada minar rasuli, sai wanda ya zaɓa daga manzo Allah sallallahu waye manzo Allah ya nuna ya ce masa huwa minni wa ana minhu, shine minar rasuli. To shine kadai Allah ta'ala yake tsinkayar da shi a can gaibu, Allah ya hada da shi da manzan Allah. In aka ce Allah ya san alimul gaibi fala yudhiru ala gaibi, to kan ma ka ce nan ba annabi a ciki. An lura man irtada min rasulin shine imamuna Ali, kuma daman shine ake kira Ali al-Murtada, ko shi yasa ake cewa da Imam Ali Murtada. Dada Imam Ali zai ci wannan sunan shi kadai. Sai dai Abu Talib salamullahi alai daga wa yake? Ba daga rasul yake ba shi ma? Ya aka yi san wancan gaibun da aka haifi manzon Allah ya ce annabi ne kuma zai haifi mataimakinsa, har yayi wa mahaifiyar Imam Ali da bushara cewa za ki haifi mataimakinsa wazirinsa. Abin da ya faɗa bata tabbata ba? Bata tabbata ba? Ta tabbata? Me a hujja ku? In aka ce ina hujjar da zaka kawo mana wadda cewa ta tabbata daga Allah ko annabi cewa Ali mataimakin manzon Allah ne, ko kuma magana da Abu Talib ya faɗa cewa shine zai haifi mataimakin Imamu na Ali. Wata rana da magulmata suka takura akan Imamu Ali ko, ai manzon Allah ya kalle sai ya ce masa ma turiduna bi Ali. Wani kaulin aka ce ma za ma turiduna bi Ali, ya ce masa Ali minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ba ta kama da magana Abu Talib ba. Za ki haifi mataimakinsa, bambancinsa da shi annabta, wanda za ki haifa ba annabi ba ne. Sai ga manzo Allah ya ce ma turiduna bi aliyin, Ali minni bi manzilati Haruna min Musa Illa annahu la nabiyya ba'di. To kaga ashe gaibin nan na manzon Allah daga jikinsa, daga cikin iyayensa akwai wanda Allah ta'ala ya sanar. Wannan ita ma magana ce mai faɗi dangane da abin da ya shafi masaniyar Banu Hashim da annabta a gidansu da annabta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huɗubar da ya yi wajen ɗaurin auren Sayyida Khadija Kubra da manzon Allah, nan ma har wala yau babban abu ne. Bari in ɗan aje wani abu a nan, mu koma mu yi wani abu kamar wata tatsuniya da ake yi yanzu da wasu jairai, bari in ce masa jairai ko, suka fito da wata magana da suke a kan iyayen manzon Allah, wai iyayen manzon Allah ba musulmi na ba, ko ca suke ma suna wuta yanzu haka. La haula wala quwwata illa kai. Allah ya tsine mai faɗin wannan magana, da wanda ya ce daga annabi ya ji, Allah ya tsine masa albarka. Ka ba dan maza sai ce duk wanda ya rubuta wannan hadisin ma, to dan dai ana wasu suna rubuta dan hujja ko. Na ga wani ma a sama da ya rubuta sai cancel ɗinsa. An lura yawa irin abin nan da ake cewa wai me ake wani abu da yara suke wasa ce na rufe ko duk wanda ya buɗe, menene ake cewa na duk wanda ya buɗe yawa wuta balbal. To idan ya rubuta hadisin sai ya masa cancel kuma, kai ka san akwai matsala a ciki. To wasu suke cewa wai iyayen manzon Allah, amma abin da muka yi la'akari da shi shine yanzu ƴaƴan manzon Allah suna cin uban uwarsu. Wace ce uwarsu? Isra'ila. Ƴaƴan manzon Allah yanzu suna lakaɗa uwarsu. To ka san mutum ana rigima da shi, aka in wanda ya fi ƙarfin sa ya danne shi, me yake yi in ya samu dama? Cizo da yagu. Yawwa, to dan ne sa aka shi ne yanzu suke cizo da yakushi, kuma ya zaɓi muhimmin guri wanda zaka je kai caki ko saboda ka saurare shi. To saboda haka an danne kan uwarsu ana lakaɗa ta, shine yanzu suka fake da cewa wai iyayen manzon Allah wai kaza kaza ƴan wuta ne. Saboda menene? Ana ɗura wa iyayensu wuta. Saboda haka bari su jawo hankalinmu mu dawo kansu. To kun yi kaɗan, muna nan ana cin uban uwar kuɗin nan. Shi kuma ubanmu da kuke taɓawa ba mu baku da Allah ya ishe ku da sauran al'umma ma. Ai ba mu kaɗai ne muke son manzon Allah ba ko? Gashi na ayyan da aka yi masa ca, na ga wani mai baki kamar tsohuwar saura jaga wai haka, wai yanzu yana nan akan bakansa. An san saura? Kun san saura? To da Allah ku kalli mutumin nan na can, na wancan unguwar da aka ce ya ce wa han zana na akan bakata iyayen manzon Allah wai yan wuta ne. Ka ji dan wuta bakin nan da ya tsaye aka yi hotonsa gajab yadda kan saura. An lura? To yanzu irin waɗannan mutanen ina kake da wannan lokaci ma na sauraron su? Bakin ciki suke ana cin uban uwarsu. To saboda haka wannan abin da suke manzo Allah kare dame mu, mu ƙyale su. Abin da nake so na ɗauko a nan darasi, huɗubar da sai dai Abi Talib yayi ta ɗaurin aure, har yanzu inda za a ɗaurin aure ita ake iqtida'an bi Abi Talib amr Rasul sallallahu, ba daga bakin manzo Allah gaji da, amma yanzu za a ɗaurin aure irin ta ake yi. Me yasa ake yi? Ake koyi da wanda kuke cewa kahirina? Eh, me yasa ake koyi da shi? Kuma sannan a ƙarƙashin wani addini aka ɗaura auren sai da aka je da manzon Allah? Da aka fara yi masa wahayi an gyara auren? Suwa suka ɗaura auren? Sa Abu Talib. Da aka fara yi annabi annabta an gyara auren? Kafiri zai ɗaura annabi aure? Kafiri zai zama waliyin annabi a ɗaurin aure? To ya kamata a je a ɗan koma makaranta. Ila wani ya ce shegu yan shi'an nan, kaga waɗannan, kaga wannan jahili ne ma ƙwarai kuwa, amma kaga yana ta kawo maganganu kuma dole ne a tsaya a duba su. Eh, in baka duba ba mala'ika zai duba ka a kabari ko? Gara ma mutum ya farka tun yanzu ya duba, amma baka duba yanzu mala'ika zai duba ka a kabari. To kaga ɗaurin auren manzon Allah da Sayyida Khadija da Sayyidi Abi Talib ya jagoranta aka yi, kuma Allah ya karɓi auren dimin da'imin ba a canza shi ba. Wannan akwai magana a ƙarƙashin ƙasa, amma ba mu ne muke ta hau kanmu ba mu je mu bincika. Mutanen da suke cewa a Sayyidi Abi Talib ba musulmi ba ne, mahaifa manzon Allah ba musulmi ba ne, kaza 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 kaza, ko menene ma musuluncin oho. An lura, ka san akwai wani bawan Allah wata rana ana waƙiyar Sokoto, sai wani bawan Allah yake cewa haka kawai musulmi da musulmi su rinka rigima a junansu. Sai wancan ɗaya ce wace ma yan shi'a musulmi ne, ai yan shi'a ba musulmi ba ne ba. Kai aka ce kai ma ɗan shi'a ne? Ya ce eh mana, yan shi'a ba musulmi ba ne ba.
Su ne mutanen Sokoto, su ne musulmi, shi sa suke yaƙar su. Kaman yaya kuna sallah fa? Ya ce imana ai mu ba musulmi, mu mumine ne. An lura? Ya ce mu mumine ne, shi sa ake yaƙan mu. Menene alamar mumini? Wula'a da bai'a zuwa ga Amirul Mu'minin alayhi salam. Duk wanda bai yi wula'a zuwa ga Ali ba, sunansa wa? Musulmi. Qalat al a'rabu amanna. Me aka ce musu? Qul la tu'minu walakin qulu asalamna. Musulmi kuke. Me rashin imanin nasu? Ba su yi mubaya'a ga imamuna Ali alayhi salatu wassalamu ba, ba su cika ba tukuna. Sai lokacin da aka tabbatar muku da wasiya, wanda ya miƙa bai'a shi an mumini, wanda ya baya ko yana da abaya sunansa musulmi sak. Yawwa, musulmi kawai. Ka san kuwa musulmi ai yaya ka gani? Ka yadda ka mutu kana musulmi? Annabi Ibrahim ya ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Amma muslimuna wani iri? Irin masu cewa iyayen annabi yan wuta ne? To bari mu aje wannan, kan na ci mana lokaci, ku yi haƙuri da Allah. Abin da ya kamata a ce an yi magana a kai. To yanzu na ƙara wasu abubuwa guda biyu gefen Abi Talib da ɗaurin auren manzon Allah da sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Wannan ƙwallace muka jefa, a dawo mana da ita ko kuma a bari mun yi 1 ko 2 ko 2 0 ko ma kala nawa na faɗa? Ai guda biyar ne ko 5-0 kenan muka yi. To bari mu ba su da wannan 5-0, albarkan Muhammad Ali, Fatima, Hassan, Husaini, za mu ba su iya nan. Bari mu koma ɓangaren abin da ya shafi shi kuma manzon Allah. Wannan sunnar Allah ne muka kawo na muhimmantar da raya al'amarin sai da Khadijatul Kubra. Bari mu koma ta gefen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wata kalma da Annabi Muhammad yake yawan faɗa cewa ana ahabbu habibaha ko habibataha ko habibaha, ni ina son masoyin sai da Khadijatul Kubra. An ce wannan magana ya faɗe ta ne a tsakiyar gidansa lokacin da wasu suka nuna cewa manzon Allah ya zurfafa, wannan wace irin baƙar soyayya ce, tana a raye ka mutu a ita, ta bar duniyan ma ka mutu, so kake sai mun mutu, kullum kai ta mana magana Khadija, an canza ma da wadda tafi ta gani karɓan kankar wata ce ta zo ta tsaya wai gata ita ta fi sai da Khadijatul Kubra ta yi kaza. Sai manzo Allah ya ce a ni ba a canza min da wadda ta kai ta ba, balle ma ta fita. Masalla ala Muhammad wa ali. Ka gani ko ya faɗi abubuwa ta inda aka bambanta da ita, ita kaza ce, ita kaza ce, ita kaza ce, duk abin da ya faɗa wannan ba ta da shi. Ya ce kyakkyawa ce, ita ce shugaban matan Laraba all gaba ɗaya, ta fi kowa kyau, yasa ta zama son kowa. Yawwa, waɗanda suka rasa suka zama maƙiyanta, suke ce mata wai ai tsohuwa ce ma, saboda haka armila ce, ta auri mazaje biyu suka mutu, shine ta tashi sai ta kwantai ta rasa wane ne, amma ta kwantai ce suka dinga kwanto a ƙofar gidansu. Eh, ai ba a kwanto a ƙofar gidan kwantai ko? Yawwa, to kaga zuwa da suke suna kwanto suna tambaya, tana ce akwai wani sharaɗi da nake da shi akan wanda zan aura. Ana Allah ko tana Allah kuwa ce to shikenan, me sharaɗin ta faɗa? Sai ce kai wannan ta fi ƙarfin ka, ce aka ka ji fa abin da ta faɗa. An lura, ka ji fa abin da ta faɗa. Ka gani ita ana ce mata a tsahira. To ta ce ba za ta auri matashi na banza ba, ba za ta auri matashi mara ji ba, sai mai ji, sai tsaftatacce lafiyayye. Ta kowa sai goma da baya ce a ba shi ce Allah ko ce a ina shi yanzu ma guri kaza zai je. Ya ce ok, to kaga ba kai a cikin manema ko? Kun gane abin da nake nufi? To sai da aka je Kubra tsarkakakkiya ce, kuma sai mai tsarki, madaukakiya ce, sai maɗaukaki. A cikin gidan manzo Allah sai ake jin haushi. Yake cewa wata rana akwai wata baiwa Allah ta shigo cikin gidan, ina jin ko Asma'u binti Umays ce, na dan manta sunan wanda ta shigo gidan manzo Allah, ya miƙe tsaye tare ta, shimfiɗa da yake kai kakkaɓe ko ta yi ƙura, shimfiɗa na ba ta datti, amma saboda girmama ƙawar sai da gari da ya shimfiɗa mata ta zauna. Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta ita kuma daga ina take, wannan kuma wace ce? Sai ya ce ƙawar Khadija ce, ta kasance tana zuwa mana lokacin Khadija tana shigowa sai na ga Khadija. A gani? Allahumma salli ala kai. Wannan abin da kuke, manzo Allah ya sha wahala a cikin gida, motsi kaɗan Khadija, motsi kaɗan Khadija. To kuma haka duk wani munafiki da zai ji ka ga yanzu kuma me ake, yanzu kuma me ake na Khadijar, Yanzu kuma me ya faru? Alhalin abubuwan da ake abe wuce uku ba ko? Akwai yawmul miladi, akwai yawmul aqdin nikah, akwai yawmul shahada ko yawmul wafati. Ba ukun nan ake rayawa ba, amma ukun nan ta sa sun shiga uku. Ai ta kulle kulle, ai nan a tsuguna can, a tashi a can, a ce yaran nan fa suna nan fa batun Khadija nan zato ya zaka yi haka, zaka yi haƙuri, haka Allah ya ga dama ko. Allahumma salli ala. Na taɓa jin an wa wani tambaya akan fassara sunan, me ma'anan sunan Sayyida Khadijatul Kubra. Akwai wasu daga cikin da muke karatu ma a makaranta, ina ga ta taɓa kawo fassara da wani malami, me fassarar Khadija, me fassarar Khadija take nufi? Sai wancan malamin ya ce matar da Allah ya mata baiwar in duk wanda ya kamu da santa bai canzawa kuma bai ganin wata sama da ita, shine ake kira da Khadija, wacce ake ba ta so duk an lura, wanda har wani ma makiyinta ma sai ya gane. Shi yasa da manzo Allah yake yawan maganar ta a gida, sai a ce kaza, a ce kaza. To sai manzo Allah ya ce ni kuwa ina son duk mai son Khadija salamullahi alaiha. Wanda yake faɗa idan aka tuna da Khadija ko an yabe ta, masoyinta ne. Waɗanda suke jayayya da annabi me yasa yake ƙaunar sai da Khadija yake gaya musu wannan magana? To ya suke wajen manzon Allah? Tunda ya ce sharaɗi ne sai kana so ko kina son Khadija yake son ki. Yaya matsayin wanda suke ja da shi akan ya cika ambatanta? Suna son ta? Annabi yana son su? Amma aka ce an tambaye manzon Allah, an ce duk duniya a maza wa ka fi so? Kun san wanda aka faɗa, ba zan faɗa ba ko? To a cikin mata kuma duk duniya wa ka fi so? Iye, an faɗa ko ba a faɗa ba? Aka faɗi wani suna aka ce wa ita ce ya fi so, amma kuma ya fi so, amma kuma ta fi fusata shi akan Sayyida Khadija. Zai fi son wanda ya fi fusata shi akan Sayyida Khadija. Kuma ya ce inni uhibbu habibaha, wani kuma ya ce la uhibbu habibaha, ni ina son masoyin Sayyida Khadija da Kubra ne, wanda bai san ta fa Annabi Muhammadu baya son sa. Ta gefen manzon Allah ina jin kila ita ma in ajiye mana anan saboda kan na ci mana lokaci, bari mu koma ta gefen yatta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ita kuma tunda ta so ta a cikin gida tana yar karama ne, bayan da ta iya sai kuka. Kun lura za ta ji an ci mutuncin Sayyida Khadija. Kai hana ta ma shiga ɗaki akai, kake shiga mana ɗaki, ƙafarki ta gado, hancinki na gado, kwalliyarki ta gado, ki rufe gashin nan. Ka san gashin Sayyida Khadija har baya haka Sayyida Zahra su kuma duk ba su da shi. Wata ma in za ta kalli nan haka, ya daidai haka, wai nan da ke kallo. An lura? To da Allah da annabi, wannan annabi zai fi son kan Sayyida Khadija ta Kubra. Nan ba take kallo amma yadda haka, wai da nan take kallo, amma ta kaga hasada ce ko? To haka suka dinga guma Sayyida Zahra. In manzo Allah ya shigo cikin gida ya tada ita tana kuka, ya akai? Wata kalma kuwa ɗaya da ya taɓa gaya mata cewa ta ce masa ga sunan wai baba ca suke mini ƴar tsohuwa. An lura? Ca suke mini wai ƴar tsohuwa. Sai manzo Allah ya kamo hannun Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya tsaya, ya ce mata wadda ta santa ta santa, wadda ba ta santa ba Fatima ce ‘yata, wanda ya cuta mata ya cuta mini, wanda ya cuta mini ya cuta wa Allah. Allah yana fishi da fishinta, yana yarda da yardarta. Wanda ba ta so Allah baya son sa, wanda take so shi Allah yake so. Jama'a, wanda suka sata kuka tana son su.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. Zai yi mutum ya ci fuska Sayyida Khadija Kubra, Sayyida Zahra ta so shi. To masu soshe soshe sai a canza a gano akwai sharuɗa na soyayya Allah zuwa ga bayi. Tunda yasa annabi ya zama ƙa'ida, Sayyida Zahra ta zama ƙa'ida. A ga yasa mana sharaɗi na imani, duk mun faɗa a baya ta yadda za ka yi ka zama mumini. To muhimmantar da tunawa da kulawa da al'amarin Sayyida Khadija Kubra, mun ji sunnar Allah ce, sunnar manzon Allah ce.
Sunnar Fatima ta Zahra ce salamun lahi alaiha, sunnar Hassan ce, sunnar Husaini ce, su ba sai na kawo a nasu ba. Sannan sunnar a'imma ne all gaba ɗayansu. An lura? To kaga ba ƙaramin a hanya ce ba Allah maɗaukakin sarki mai azurta bawa ba tare da ya cancanta ba. Bari yanzu ni ma in haɗa kaina in saka ni cikin ku. Ni ma Allah ya da ina ɗan nokiya, bari in saka ni cikin ku ni ma yanzu. Ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya azurta mu. Muhammad sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ba ƙaramin arziki ba ne Allah ya azurta mu da shi. Wata rana ana cikin waƙi'a, tunda da kan ɗaga ne shi ɗaga ko bayan waƙi'a nan haka da 'yan shekaru ba su kai 6 ba ina jin, akwai wani bawan Allah muna majalisa inda muke zama, sai ya bugo min waya ya ce ya ake a shiga Uzairiya? Na ce an ce maka ni ne nake ɗaukar 'yan Uzairiya? Wasu bayan Allah ne suka ga sunaye ne masu kyau, maimakon su zaɓa ya su tsautsai ne yasa suka ɗauki sunana suke amfani da shi. Amma ni ne ka nema in akwai a garinku, in kuma babu duk inda ka ji motsin sai ka ce ga gana so kai ma za ka shiga cikin dakarun sai da Khadijatul Kubra. Ba ni ne nake ɗauka ba. Sai na gama magana, akwai wani malam na ibi baya nan yanzu, sai ke ce mini ya aka yi? Na ce wani ne kaji kaji abin da yake shi ya ɗauka ma ko ni ne ma na kafa wannan al'amarin da ake. An lura? Sai ce to ai wannan yin Allah ne. A daren nan sai na je da dare, daman cikin Ramadana ne ko ake wannan abu. Kawai da dare ba sai ne mafarki ba, ina tafiya sai ga sayar kuma santan layin da muke wannan magana a nan ne na ga mota kawai ta tsaya an sauke gilas. Wanda ya sauke gilas ɗin kuma fara ce. Ana sauke gilas ɗin sai na ga sayar ne. Kun san me ya ce min? Sai ya ce mini ya ƴan Uzairiya. Allah Muhammad, Allah Muhammad Wale. Na ce suna nan lafiya. A'a, sai na ce a kai, sai dai sai mai da gilas ɗin sai ya gaba. Ina ƙara gaba sai wata ta zo, ita ma motar ita ma fara, sai aka sauke gilas, sai na ga mai nan gidan shi ma ya leƙo da washiryan Muhammad wa alaiman. To shi sai da ma ya ƙari ya ce yayan Uzairiya suna nan suna ta ba da ƙoƙari. Na ce akar makallawa ana yi alhamdulillah. Sai ya mayar da gilas sai ya gaba. Da gari ya waye muka dawo majalisa, sai na ce malam na ibi na yi istighfari je da dare. Ya ce akai ina ya ce kaina a wani abu sai yau kaji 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 abin da sai ya kirkire da dariya. Shi ma ya ce to kaga ashe abin ba ya fi ƙarfin ba na kama hannun menene tafiya ce wadda ba a kama hannun to ka ce rago domin ka kamo yaron ka taho da shi aiko ai ce aka ku an fasa kuma ahlikum nara. To wannan al'amari na Allah ne ba na kowa ba ne ba. Kuma na faɗa mana wannan ne domin ya zama mana abin nan ƙarfafawa. Ƙarfafawa wannan ai ku ya ƙarfafa ko yanzu wa ce ya ƙarfafa ku kenan dawa. Na isar da wannan saƙon daga bakin Sayyid da Malam Turi. Allah maɗaukakin sarki duk wani matsaloli da za su tunkaro ku akan wannan al'amari Allah ya ture muku ita saboda Malam Turi. Dai mai muku kulle kulle. A'a kai ya kulla ma komai kawai dai cikinsa ya kulle ya gaza gaba ya gaza baya. An lura saboda sai da Khadijatul Kubra ta fi ƙarfin ai mata kulle kulle. Saboda menene? Faɗa da sai da Khadijatul Kubra faɗa da kaco kaf tun daga Muhammad zuwa Adamu ne. Faɗa da zai da Khadija ita kaɗai ɗin nan to kaya ka tun daga Muhammadu Rasulullah hakan Annabi Adamu sallallahu alaihi. Taimakon sai da Khadijatul Kubra salamu alaihi taimakawa ne tun daga Muhammadu Rasulullah har zuwa kan Annabi Adam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. A nan gurin da yake cewa barin hadisi ɗaya zan kawo wanda wani da ya kawo yake cewa a manzo Allah da mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce ka gaida ita, ya ce kai mata bushara da gida a aljanna wanda aka gina shi da karan lu'ulu'i da zabar da ji rarakakke wanda yake mai kasan akwai rodi ko akwai pipe, to rarakakke shine pipe wanda ana ganin ciki ta waje, an mata irin wannan gidan aljanna. Shine mai ruwa yake cewa irin gidan nan da Asiya binti Muzahim ta roƙa ta ce rabbi binili indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimina. An gaya mana an gina gidan, amma ta roƙa ga wata an bata bata roƙa ba. Sai da Khadija da Kubra gani Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To amincin Allah ya tabbata ga matar manzon Allah. Amincin Allah ya tabbata ga mahaifiyar Sayyida Zahra. Amincin Allah ya tabbata ga uwar muminai. Amincin Allah ya tabbata ga wadda mala'ika Jibril yake zuwa ya kawo mata gaisuwa daga Ubangiji. Muna miki congratulation, muna taya ki murna da wannan matsayi da Allah ya ɗaukake ki da shi. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, farkon ki da ƙarshen ki, duniyan ki da lahiran ki. To zan takaita a nan insha Allah, dama tun da ana gwada mun lokaci yayi, ku yi mun afuwa. Baki na wani iri ne in ya balle, musamman akan sai da Khadijatul Kubra. To Allah ya girmama lada, ya biya bukatunku, Allah ya shiga tsakaninku da talauci. Ni ma ya raba ni a cikin ku. Allah ya muku maganin maƙiyanku. Ni ma ya raba ni a cikin ku. Bargon nan da manzon Allah ya ce ya ga wani gashi can a can, ni haka ga ina ganin sa, ni haka kuma bana ganin sa. Ya ce masa, sai daga ta ce ka roƙa min Allah ya kare min su, kai musu addu'an mayafi ya lulluɓe sai kare su daga sharri. In ji sai daga ta ce da manzon Allah, yi musu addu'an mayafi, Allah ya kare min su daga sharrin masu sharri da mashiririta. To Allah ta'ala ya kare ku daga sharrin masu sharri da mashiririta. Mu ma ya raba mu a ciki. Alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, zan zamu ya da zango ai mana afuwa abin ala Muhammad wa ali Muhammad.